Wannan shine cikakken bidiyo na yadda ake registration ɗin Harvest Meta, kamo daga kan register Token Pocket zuwa register Harvest Meta da kuma staking da kuma activation. To akwai abubuwan da mutane ba sa ganewa. Idan mun ce registration, shine matakin farko da zaka fara yin register a cikin wannan project mai tarin albarka na Harvest Meta. Wato registration yana ɗaukan POL guda shida, amma ana turawa guda bakwai saboda ɗaya zai zama maka charges. So sai staking, POL guda 31 ake sakawa, amma suna ɗaukan ɗaya gas fee. Kaga 32 in ka haɗa ya zama a 39 kenan. Sai shi kuma upgrading, ma'ana H1 and H2, shi kuma suna ɗaukan POL guda 15, amma 14 suke ɗauka, shi ma ɗaya gas fee ne. To kun ga kun haɗa jimilla ya zama guda 55. To kai tsaye yanzu zan kai mu yanda ake registration ɗin Token Pocket. Na farko, idan wayar Android ce da kai, zaka je Play Store. Idan kuma iPhone ce da kai, zamu je App Store. To mun kai tsaye zamu shiga App Store. Yanzu idan ka shiga App Store, sai ka rubuta gashi kamar haka, sai ka rubuta token, sai ka sa Pocket kamar haka. Idan ka rubuta Token Pocket, ga ta nan kamar haka, sai ka danna. Ga ta nan ma zan yi updating ɗinta. So ina da application ɗin yanzu, amma zan yi updating ɗinsa. So dai kamar dai a taƙaice dai, bara in yi cancel ɗin updating ɗin. A taƙaice dai, idan ka ɗauko shi, abin da za ka yi, tunda ni ina da shi, kai tsaye zan zo in nemo shi a wayana. Gashi kamar haka. So zan shige shi kamar haka. So gashi nan, abin da za ka yi, sai ka idan za ka buɗe sabuwa ne, saboda muna gaya mutane, idan za ka yi amfani da wannan project mai tarin albarka, ka yi tabbata ka ɗauko sabuwar Token Pocket. Ka tabbata ka ɗauko mai sabuwar Token Pocket. To gashi nan option guda biyu, na sama sun sa "I already have a wallet", wannan kuma a ƙasa sun sa "I don't have a wallet". To kaga zaka zaɓa wanda baka da wallet ɗin nan na ƙasan nan mai plus, sai ka zaɓe shi kamar haka. Idan ka zaɓe shi a nan, so abinda muke gaya muku har kullum, wannan gurin kuke sa password ɗin da ba za ku manta ba. Wani kwana ɗaya biyu zai buɗe ya ce wai ya manta. So ni yanzu zan rubuta sunana ne kamar haka, sai in sa 4586, so sai in sa 1 1, sai in samu character in saka. So ina muku yanda za ku gane ne, ban kuma maimaita a nan ƙasa, sa 45 86, sai in sa 1, sai in sa character. To abin da za ku yi in ba kwa so ku ke mantawa, sai ku ke kunna wannan alaman allowing ɗin nan. Za ku in kuka kunna shi, to Face ID, idan thumbprint ne da wayanka, da ka sa hannunka direct zai ke aiki. Idan kuma wayanka iPhone ne, Face ID ne. So sai ka danna wannan confirm creating ɗin. Zan ke muku alama insha Allah, saboda ita iPhone bai yiwuwa ake nuna alama, sai dai in na gama bidiyon zan muku editing in ke nuna muku guri guri daban-daban insha Allah. To kai tsaye sai ka danna wannan confirm ɗin. Da ka danna, gashi nan zai yi wannan snapping ɗin fuskar ka. Sai ka zo nan, abin da ake so, sai ka rubuta POL. Wannan POL ɗin kun gansu kala biyu. Wancan na saman mai kala ɗaya da farin nan, mai ruwan menene ma zan ce, wannan wace kala ce, mai ruwan bula da fari a tsakiya, gashi nan POL, iya POL aka rubuta, gashi nan wannan, sai ka zaɓe shi. A nan sai ka rubuta sunanka kamar haka. Ni zan sa Kin Update kamar haka. Sai ka danna wannan alamar ɗan tick ɗin nan na gefen nan. Kana danna haka, zai baka dama ka wuce. Yawwa, to yanzu za su ba mu passphrase. Yanzu za mu danna creating wannan passphrase ɗin nan. Gashi nan dai za mu danna kamar haka, sai mu danna wannan gurin check backup ɗin nan. To idan muka danna, abin da za mu yi kai, sai mun fara danna wannan gurin alamun canceling ɗin nan, zai buɗe, sai mu yi screenshot kamar haka. Idan muka yi screenshot, sai mu danna shi kamar haka. Kun gan su kamar haka. Sai mu dawo nan, sai mu danna wannan na ƙasan. So duk zan muku alama. So bayan ka yi haka, menene za ka yi? Bara in dawo. Yawwa, kai tsaye idan ka zo ka shige shi haka, sai ka zo ka ke dubawa wanne ne na farko, lamba ɗaya. So za mu zo mu sa na ɗaya. So ina gashi nan. In baka sa daidai ba ma ba zai ba. Sai ka zo ka sa lamba biyu, Service. So wannan na gwaji ne, ba wai da shi zan yi amfani ba. So za ka sa paste. Za ku ke ganin da nambobi. Ka tabbata wancan kayi screenshot ɗin mai nambobin can. Idan kai screenshot ɗin wanda bai da nambobi, to kai za ka jiyo. Yawwa, sai mu nemo na namba 3, ainihin ɗin nan. So ɗaya bayan ɗaya kuna ganin abin da nake yi. Media. So capital letter ne, ɗaya bayan ɗaya ake rubuta su. In ka sa ma ba daidai ba, za su nuna ma ba daidai ba ne. Sai na bakwai. Yanzu kuma sai na takwas. Sai na tara. To kai tsaye kun ga yanzu gashi ya buɗe mana wallet. Kai tsaye yanzu ya buɗe mana wallet. To yanzu za mu kwafi wannan wallet address ɗin. Yanzu abin da za ka yi, idan ka iya siyan dala, ka yi amfani da exchanger za ka siya dala POL guda. Idan iya rijista za ka yi, za ka tura POL guda 7. Idan in rijista za ka yi da activation da staking, POL guda 55 za ka tura, shine zai ma activation ɗin level 1. Idan kuma iya rijista za ka yi da staking, shine POL guda 39. To yanzu za mu kwafi wannan receipt ɗin kamar haka. So sai mu danna wannan kwafi ɗin nan, sai mu danna confirm. Wasu an ce su tura da receipt, sai ka ga sun zo sun turo sharing. Ba sharing ake dannawa, kwafi ake dannawa a tura. Amma ka tabbatar yanda ka ga POL ɗin nan haka yake. Saboda me? Sannan na muku bayani wancan passphrase, wannan bayanai wanda nake nuna muku nan, ku tabbata kun adana su inda ba za su fita. Idan ka rasa su, ka rasa kuɗinka. Sai password da ake buɗe, da ake saka wurin nan na farko, kai sa su ka yi confirming. Idan ka rasa su, za ka iya asara. Dan kana goge wallet ɗinka, in dai baka da wancan, wallahi za ka yi asara. Yawwa, yasa nake jaddada wa mutane. Sannan ka tabbata wallet address wannan za ka zo ka kwafa, wannan za ka zo ka kwafa. Yanzu mun kwafa, za mu je mu turo kuɗi. Yanzu za mu turo guda 55. Yawwa, to gashi yanzu mun turo guda 55. So kamar yadda kuke gani, ga su nan guda 55 wanda ya kama a yanzu kenan. Saboda shi POL ɗin yana tashi, yana tashi sosai. Zaka ga wani lokacin ya kusa dala ɗaya, wani lokacin ma ya dawo bai ma kai rabin dala ba. To haka yake, yana tashi sosai. To yanzu kai tsaye me zamu? Yawwa, yanzu kai tsaye me zamu yi? Zamu je mu kwafi link ɗin da za mu yi registration. Sai ka je group ɗin da aka tura maka bidiyo ne, a YouTube ne ka kallaci bidiyon mu. So daman duk za mu saka shi a ƙarƙashin bidiyo. Idan a YouTube ne, zaka duba link ɗin yana ƙarƙashin bidiyon nan. Daga ƙasa za ka inda an sa ga yanda ake registration na Minister. To za ga wani yatsu sun nuna ƙasa, kana dannawa za ka ga link da na group ɗinmu na Telegram. To amma yanzu na WhatsApp za mu je mu yi muku explanation da shi. Idan kana group ɗinmu na WhatsApp, sai ka dawo ka duba WhatsApp ɗin ko kuma ka duba YouTube. Amma dai anan zan yi misali ne da na group na WhatsApp. So kai tsaye yanzu zan shiga, gashi kamar haka, sai ka matse shi kamar haka, sai kai kwafi. Kana yin kwafi, sai ka dawo, sai ka danna discover ɗin nan kamar haka. Kana danna discover haka, sai kai paste. Idan kai pasting, sai ka danna shi kamar haka. Kai tsaye sai ka dawo da shi registration. So sai ka danna wannan gurin, gashi nan da aka rubuta register. To gashi nan za mu sa Face ID ɗin mu tunda mun riga mun sa fuska. So kowa ya tsaya kula. A nan za ka jira ya ƙirga sakonnin nan. In ya gama ƙirgawa, za ga ya wuce success. Sai ya sa maka success, sai ka cancel. Gashi nan za ku ga yayi. Yawwa, kun ga yanzu ya riga yayi. To sai mu dawo da shi kan login ɗin nan nan. Kun ga yanzu ya dawo login. To yanzu muna ɗan bashi ƴan mintuna kaɗan ko kuma ƴan sakonkuna ne kaɗan, za ku ga yanzu zai nuna. Yawwa, to yanzu kun ga ya sa "You are register successful." Yanzu sai mu danna a automatic login ɗin nan. So sai mu danna wannan close ɗin. Yanzun nan zai wuce. To kai tsaye kun ga gashi nan mun riga mun yi register. Gashi nan kuna gani ko? Gashi nan mun yi register. To sai ka yo ƙasa. Idan ka yo ƙasa, ka yo ƙasa, ga wani guri da aka rubuta buy ɗin nan. Wannan gurin da aka rubuta buy shine gurin staking. Yanzu kun ga sun ce POL guda 31, amma guda 32 za su ɗauka. So kana danna haka, Gashi nan. To gashi nan, za mu sa password ɗin shi ma. Gashi nan, yanzu za mu jira ya gama. Shi ma sai mun ɗan jira shi kaɗan. Duk yanda na nuna muku haka ake rijista one by one. To gashi nan, kun gani, mun riga mun yi staking. To yanzu sai me amfanin kuma wannan staking ɗin? A duk mutum ɗaya idan ka kawo a nan, su kana da wani commission da za su baka. Duk mutum ɗaya idan ka kawo na farko, suna ba da POL kusan guda 15, na biyu kusan 30. To haka haka duk wanda ka kawo suna linka ma. Akwai matakin da in ka kawo mutum a direct ɗin nan naka, idan ka kawo mutum 33, za su baka POL guda 80,000. So kun ga wannan ma ba ƙaramar nasara ba ne. To babban abin da nake so in muku bayani akai, ga matakin da shi ba lallai sai ka kawo mutum ba. In dai za ka yi upgrading, babban upgrading, to kawai ka gama. Yanzu kai tsaye za mu danna wannan buy ɗin. So gashi nan, H1 and H2 matrix ɗin nan. To yanzu shi ma za mu danna. Kun gani, shi ma mun danna, za mu jira ya gama. To kun gani, shi ma ya riga ya yi success ko? To yanzu yawwa, to kun gani, yanzu kowanne H1 and H2 za ku ga level 1 1 ne. So in kana so kai upgrading, sai ka shiga ka danna wannan gurin preview, review ne yake ko preview ne, preview. To idan ka danna shi, kun gani, yanzu sun ce slot 1 mun riga mun yi shi. To ga wani slot 2 sun sa kwando. Idan muna da sauran kuɗi muna danna haka, kun ga yanzu ba mu da shi. Suka ce guda 15 suke buƙata, 14 za su ɗauka, amma sai ya kai guda 15 a ciki za su ɗauka. Idan muka yi wannan, sai mu dawo, sai mu shiga wancan shi ma na biyun, wannan shi ma sai mu haka haka ake upgrading ɗin wannan a slot 1, a H1 and H2. Idan za ka yi wannan ɗinsu, idan za ka yi upgrading, kun ga wannan ma slot 2 ɗin, kun ga shi ma 14 ne, amma muka danna za su ce 15. Kun gani, haka ne yake. Shine na muku yanda ake komai complete one by one. Allah ya taimake mu, ba mu sa'a baki ɗaya. Mutane na san insha Allah wannan bidiyon zai gamsar da su kuma su gane yadda ake registration. Kuma sannan sai an sa kuɗi ake registration. Akwai wanda suke yin register su ce ya ƙi, sai fa ka sa kuɗi. Dan kana buƙatar dala sai kai min magana, in ka iya siya sai ka siya da kanka kai. Da POL ake registration. Allah ya taimake mu, ba mu sa'a baki ɗaya. Kuma duk in ka shiga ka duba, za ka gani adadin mataki mataki, kowanne ga adadin da yake ɗauka. Wannan POL 7, wannan kaza, wannan kaza, wannan kaza, wannan kaza, duk gashi nan, gashi nan har POL slot 7 gashi nan. Yawwa, Allah ya taimake mu, ba mu sa'a baki ɗaya. Ina yi maku da kwa fatan alkhairi. Wassalamu alaikum.